Siyasar ƙasar Amerika ta ƙara ɗaukar zafi. A yau ne aka kusa a yi doke-doke tsakanin 'yan bangar Joe Biden da 'yan bangar Donald Trump, ko mene ne ya yi zafi haka? A hantsin yau Asabar ne mabiya Donald Trump suka fito celebration daga jihohi daban-daban. Sun fito a motoci da yawa suna kewaye gari a inda suka nufaci birnin tarayyar ƙasar Amerika. 'Yan bangar siyasar suna tafiya cikin farin ciki da walwala tare da gamsasshen ƙarfin gwiwa, suna ɗauke da tutoci, a jikin tutocin an rubuta sunan Trump, a inda suke nuna murnarsu da cin zaɓe. Suna yin hakan cikin dukkan ƙarfin gwiwa da farin ciki. Mabiya Donald Trump sun bayyana cewa an yi maguɗi a wasu jihohi a cikin zaɓen, a inda suke ɗauke da tutoci ɗauke da sunan alƙalan zaɓe suna tuhumar su da yin rashin gaskiya. Kamar yadda suke wannan murna, a gefe ɗaya kuma mabiyan Joe Biden ne suke ɗaga nasu tutocin suna umartar Donald Trump da ya fice ya bar gidan gwamnati, suna bayyana cewa an ƙi bayyana sakamakon zaɓe ne don a saci ƙuri'a a maida zuwa ga akwatin Donald Trump. Kawo yanzu dai rahoto bai zo cewa sun yi doke-doke ba, sai dai an samu cewa sun yi zage-zage a tsakaninsu. An samu baƙaƙen maganganu sun fito daga kowane ɓangare. Babu shakka in ba a ɗau mataki ba hakan zai kai ga baiwa hamata iska. Zaɓen ƙasar Amurka na shekara ta 2020 shine mafi surkullen zaɓe da aka gani a ƙasar Amerika. Zaɓe ne da ya zo da abubuwan ban mamaki, kama daga kan samun ƙuri'u wanda ba a taɓa samun irinsu ba, da kuma yunƙurin yin murɗa-murɗa wanda ba a san hakan a ƙasar ba. Kafin mu yi sallama, idan kai baƙo ne a wannan tasha, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.